Hafnas Record.
Dole ne in yaba ma sayyadi munhamina.
Dole ne in yaba ma sayyadi munhaminna.
Kome zan yi farko dole in sabuwayi, mai kudurtar da komai ba a yi mai bulayi. Ƙara bani hasken ka bisa koma me nake yi, ɗauke tsoro da shayi, rabbana yarda in yi, kai kake bani bana biyan ka ko da kwabona. Kai salati ga wanda ya zo da sirrin ma'aika, sammakon samuwa wannan da baya da tamka, da'irar salatin a saka da dukkan ma'aika. Alihi ba iyaka, har sahabbai madoka, kafiran nan da ba su shiri da sanyin idona.
Dole ne in yaba ma sayyadi munhaminna.
Auliya ban barin ku cikin yabon ban saka ba, masu girma cikin ku ku ƙara yi mun maraba. Shehu Tijjani buɗe irin kama ba a taɓa ba, ko sani ba ta sani ba, san ka ba zan bari ba. Shehu Barhama alƙibla madubin idona. Shehu Gibri magani gaban ka na zo a duke, Shek Harazimi kai ɗaya ne kake take yanke, ƙaraban lumana in tafi in je in yi wake. Mun sani mai fatake, zuciyar tawa wanke, ya abagun Safiya Aliyu kai ne nufina.
Dole ne in yaba ma sayyadi munhaminna.
Yau gidan Mustapha na taho da baiti na wake, in yi mai magiya dan shi yake take yanke, to amma dai gidan Zahara zan je a take. Na tsaya babu leke, sallama zan yi take, na naki mun iso domin ya san da zuwa na. Assalamun alaika majinginan raunananu, wassalatu alaika habibu sanyin idanu, gaisuwa dole gunka gata ga ɗan Usmanu. Kafi ƙarfin ka aunu, mai gida sannu sannu, ka yi mun lumana in yi maka ‘yan baituka na.
Dole ne in yaba ma sayyadi munhaminna.
Awwalil kalki saman me na farkon fitowa, bayyanan Rabbu mai matsayin da baya cikewa, samuwan samuwa sanadinka ne muka zuwa. Bayyanar bayyanawa ko su Adamu da Hauwa, rayuwarsu kai ne mafaka madubin idona. Kaji yaran da Rabbu ya maballe na halittu, sidi sunanka ya fi sanin dukan mai karatu, yau ka kaf kaunu duk sanadinka ne muka wadatu. Shugaba ka amintu, dan isar na na bintu, sake yi mun tajalli a cikin zantukana.
Dole ne in yaba ma sayyadi munhaminna.
Babu kowa gabanka kowa ya zo kai ya sama, an biya dukkaninsu zuwansu shara suke ma, mursalai sun gaza matsayinsu kai suka sama. Kullu alam ka girma sai da kai za a sama, ga matal alami na matattarar masu ƙauna. Sahibul husn kyakkyawan da kyau ke yabawa, ya tajallin sani da sanin take girmamawa, Kasim alkhairi komai kai kake rarrabawa, shugaba.
Maye in ta jin motsuwarka a ruhu abban sunana. Bayyanar ka ɓuya daga Rabbana kai tajalli, an biya mursalai sanadinka suka samu kwalli, san ka shine cikon rukuni na dukkan farali. Sannan ainil kamali, an ta babul wusuli, kaga kowa da komai bayyanar kalikina.
Dole ne in yaba ma Sayyidi Munhaminna.
Me mukaman da ba a faɗi a ce an ƙidaye, matsayin Habibu ya wuce mai batutun agoye, basitun ƙarfin ni'ima mai zaratan hannaye, gaida kakan tagwaye, share dukkan hawaye, ƙara yarda amintu da ni akan so da ƙauna. Tun a sunanka kayi daban da dukkan halittu, rambazul anam kai ɗaya ne ka sa aka saitu, sayyidul wara kan hidimar ka sa'in kaɗaitu, sidi sa'in kasantu, a ciki in jazabtu, ainihin sufar sanka ta mamaye zuciyana.
Dole ne in yaba ma Sayyidi Munhaminna.
Ya silar samuwa ka daɗe ni sirri in ɗauka, sanka ne hawa-hawan matsayin da baya da tamka, baka kushe bawa ko ya yazo zai yaba ka, sa'in zam gani gaka, yanke nisan da kanka, so in zo rauda in biya baitukan so da ƙauna. Baba Adan kaɗan shu'aranka ne ke yaba ka, banda burin da ya wuce in zamo gani gaka, sanya hannu cikin lamuranka haska da kanka, bani sirri na sanka, dan Sharif Rabi'unka, mahiyar kufur ya fi dukan laifuka na.
Dole ne in yaba ma Sayyidi Munhaminna.
Dole in gaida mai tafiyar da ni ko da yaushe, a ƙaramin nasu mai matsayin da ba a hasashe, sayyidin shu'ara gidanka na zo da tashe, ba ni kyauta a kunshe, ita zuwa ko da yaushe, ya Sharif Rabi'u Usmani ne mai gidana. E dole ne in yaba ma
Sayyidi Munhaminna.
Sannan abban Na'ima,
Sayyidi Munhaminna.
An tafa salama,
Sayyidi Munhaminna.
Mai gida sannu sannu,
Sayyidi Munhaminna.
Sidi sanyin idanu,
Sayyidi Munhaminna.
Kafi ƙarfin ka aunu,
Sayyidi Munhaminna.
Akaramul akaramina,
Sayyidi Munhaminna.
Sayyidul sajidina,
Sayyidi Munhaminna.
Sayyidul mursalina, Ni dole ne in yaba ma Sayyidi Munhaminna.
Sayyidi Munhaminna.
Alhamdulillah, kun saurari wannan yabo daga bakin ɗan uwanku almajiranku Adamu Yahaya, wanda aka fi sani da Baba Ada, ɗaya daga cikin ƙungiyar Shu'ara il Islam Muddahu Sayyidul Anam, reshen jihar Neja, mai namba kamar haka 08131962232. Allah ya ƙara mana san Annabi Muhammadu.